Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Jamilu da mai suna Jamila. A duk mai suna Jamilun da ya auri Jamila ko kuma Jamilan da ta auri Jamilu, to idan ya kasance malami ne, to insha Allah zai samu tarin mabiya da kuma za a dinga buɗe makarantu. Idan mawaƙi ne, zai ma zai samu tarin mabiya da wanda suke za a ce kalifofi. Zai dai samu mabiya. Za kuma a mallaki kaddarori in ana tattali. Insha Allah aure ne da yake buƙata a dinga sayan kaddara. Idan ɗan kasuwa ne shi ma ana so ya dinga sayan abubuwan da za a dinga ajiyewa na kaddarori wanda in sun yi daraja a sayar, to insha Allah za a samu ɗaukaka. Kuma zai dinga buɗe branch kala-kala, ya buɗe shago can, ya buɗe rumfa can da sauransu dai. Sannan kuma masu buƙatan a bincika musu nasu magana auren, to za su iya tuntuɓar mu su ba mu sunansu da na wacce suke so su aura. Insha Allah za mu gaya musu kalan auren da ya dace, da kuma muna da auren 'yan kasuwa, da auren sarakai, da auren 'yan siyasa, da auren ma'aikatan gwamnati, sannan kuma da auren masu aikin kamfani, da auren masu sana'a hannu, da auren malamai, da auren 'yan kasuwa. Dukkan muna nan da su kala-kala. To insha Allah za mu gaya mutum wani mataki ne, wace irin mata ce, za mu gaya mai sunan wacce ya kamata in ya je ya aure ta za a samu irin wannan. Matuƙar ana addu'a, insha Allah za a samu duk abin da ake buƙata. Sannan masu buƙatan fassarar mafarkinsu za su iya tuntuɓar mu. Kuma masu buƙatan fassarar tafin hannu za su iya tuntuɓar mu, za su kira mu su gaya mana zanen hannunsu ta waya ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp. Sannan kuma masu buƙatar a fitar musu da sana'an da ta dace su yi don samun buɗi da ɗaukaka, to su ma za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za mu iya gaya musu irin sana'an da ta dace wanda in sun yi ta za su samu ɗaukaka. Maimakon ka ga mutum ya zuba jari can ya lalace, ko ya kama wannan abu ka ga kaman bai da ɗaukaka, ko ka ga mutum ya abu ka ga gashi nan dai babu ci gaba, ya rasa ma meye ci gaban rayuwarsa. To insha Allah akwai irin wannan sana'o'in da za mu ba mutum. Idan mai karatu ne na addini ko na boko, insha Allah muna gayan kwasa-kwasai da ya kamata mutum ya yi don samun ɗaukaka. Hakanan ko yau a haifi yaro, muna iya gaya muku kwas ɗin da ya kamata a ɗora shi, wanda in an bashi zai samu ɗaukaka. Maimakon a ce ana buƙatan ya karanci police ne shi kuma soja ne, ya ga an samu saɓani, sai ka ga ana ta wahala, ko ka ga ya yi aikin, ya yi karatu amma babu ci gaba da ɗaukaka a ciki. To amma in dai mutum an saita shi akan sana'an tauraronsa ko kwas na tauraronsa, za a ga duk abin da ya tunkara, abin da wasu ke shan wahala sai ka ga shi ba shan wahala. Sannan kuma wanda aka yi aure ba ci gaba shekara da shekaru, insha Allah muna ba da taimako game da irin wannan, za mu ba da mafita. Ko wanda an yi aure ba zaman lafiya, ko wanda ga wadata ga wadata ba zaman lafiya, ko wanda ga ba wadatan ba zaman lafiya, duka dai da 'yan kasuwa masu buƙatan a ba su taimako wajen bunƙasa harkokinsu don samun buɗi da ɗaukaka. To dukka akwai irin wannan taimako da muke badawa. Sannan akwai ɓangaren zobe, akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya ɓangaren kariya da ɓangaren jalabi buɗi. Duk da dai akwai bayanansu da yawa, ba za su faɗu ba saboda lokaci. Sannan akwai mai ruhani wato kadimi, wanda zai dinga kawo maka basira da fasaha a cikin sabganka. Za ka kana bambanta da sauran masu sabgogin. In kai mawaƙi ne, za ka ga ɗaukakanka da shuhuranka da fasahanka ya bambanta da na mawaƙa. Haka mai sana'an hannu, haka ma'aikaci, haka basarake, haka mai mulki da dai sauransu dai. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullah.